Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca wani ɗan izala mai irin aƙidar su Alkanawi Izala ya fito ya ga wani yaro yana ɗan tallansa, yana da hoton Shehu Ibrahim, ya sa hoton, ya rataye hoton Shehu Ibrahim, inda ya kirawo wannan yaron yake mai tambayoyi cewa ya san wannan mutumin. Wani yaron ne ya ce a'a, bai san shi ba, inda ya fara yi wa yaron tambayoyi, inda ya fara kushe Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a gaban yaron, yake nuna yake ƙoƙarin nuna yaron cewa Shehu Ibrahim ya zo da abubuwan da shirka ne. A taƙaice abin da dai mutumin nan yake nufi kenan, inda har daga ƙarshe ma da ya gama maganganun sa yake tambayar yaron cewa ka yarda da abin da na faɗa maka ɗin? Na yaron ƙarshe ya ce mai eh, ya tura masa maganarsa. In Allah ya yarda da yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu kawo muku hoton yaron wanda Sheikh Suleiman Gambo, bidiyon yaron da shi wannan ɗan izalan wanda Sheikh Suleiman Gambo za a ga ya kawo maganganun yadda abin ya kasance full in Allah ya yarda. Daga bisani kuma abubuwan da fassarar gatarin da shi wannan ɗan izala ya wa wannan yaro don ya ɓata Shehu Ibrahim da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, insha Allahu wannan tambayar da ya wa yaron ya ce ya san gausu, kuma ya ba wa yaron fassara wai ma'anar abin da shi Shehu Ibrahim yake nufi da gausu da sauransu. Za a kawo Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari zai ba da amsa, zai ba wa mutane ma'anar gausin da shi wannan yayi fassarar gatari. Kowa ya san a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari hujja ne a ɗariƙar Tijjaniya. To in Allah ya yarda za a ji irin amsar da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad ya Makari ya bayar a game da ma'anar gausu. Sai magani mutane kullum ba sa, wasu mutanen ba sa son a zauna lafiya, kullum ƙoƙarinsu sai sun ɓata bayan Allah, sun ɓata bayan Allah na ƙwarai. Wannan abu da me kama, amma insha Allahu ga Sheikh Suleiman Gambo nan, ayi sauraro da kallo lafiya.
Zo. Ya kasuwa? Ka gode ma Allah? To alhamdulillah. Na ganka ne da wani hoto ga nan a wuyanka. Me ma'anar hoton nan? In abokina, me ma'anar wannan hoton? Eh, ka san duk abin da kaga mutum ya yi, to yana da dalilin shi na yin wannan abu ko? Me yasa kai kasa? Ka dai sa shi ne kawai. To ina son in gaya maka wani abu guda ɗaya. Ka ji ko? Zai ma amfani insha Allahu a nan ko zuwa nan gaba. Shi wannan da kake gani, sun ce ga abin da suka rubuta, suka ce gausu zaman, manufa wanda yake agaji a wannan zamanin. Ka fahimta? Wanda yake agaji a wannan zamanin. Idan mutum ya shiga cikin halin wahala, wa ake fitar da shi? Allah ne ke fitar da shi? To kaga wannan aƙidar taka ta cewa Allah ne ke fitar da mutum in ya shiga cikin wahala, to ta kafirce ma wannan abin da ke wuyanka. Kaga abin da aka rubuta da larabci gashi nan, gauthu zaman, manufa wanda ke agaji na wannan zamanin da muke ciki. Ka fahimta ko? Shi wannan shine ake kira Ibrahim Inyass Alkaulahi, shine jagoran mutanen da ake kira 'yan faiza, 'yan faila. To su ne suke da wannan aƙidar cewa shi wannan zamanin da Allah yake ceton mutane ya riga ya tafi, amma wannan yanzu wai shine yake ceton mutane, shine yake agaza musu. Ka yarda da wannan magana? Ka yarda? Ka yarda? Subhanallah. To ka gama. Ka ji ko?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ahalillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, wani dan uwa ne ko in ce wani shugaba daga cikin shugabanninmu ya turo min da wannan bidiyo, ya ce yana so mu yi sharhi a kai. To bisa ga umarninsu da izininsu za mu yi magana a kai, amma da ba komai ne muke magana ba, to amma tunda sun ba mu dama mu yi magana, za mu yi magana. Yaro ne yake talla, kamar da kuka gani yana cikin tallansa, sai aka samu wani Bayahudi. Idan zan kira shi Bayahudi, sai aka samu wani Bayahudi sai ya kira shi. Yaro ne ƙarami fa, yaron nan bai balaga ba, bai ma san menene ina ma ya sa gaba ba, talle yake yi, sai ya kira shi, sai kama hoton da yake wuyarsa, akwai hoton Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a wuyarsa, sai kama tambaya, sai ke tambayarsa, yaro ne, sai tambaye shi menene ma'anar wannan hoton. Sai yaron ma ya fi shi hankali, sai yaron ya tambaye shi, sai yaron ya ce mishi ni ban san ma'anar shi ba. Ha, baka san ma'anar shi ba? Ma'ana kawai dai watakila yaron soyayya ce ya gani ana sayarwa, shi ma a soyayyan shehun ta ratsa zuciyar shi ya karɓa ya saka. Sai shi sai ke cewa ka san matsayin wannan a wajen wasu wanda ake kira 'yan faida? Matsayin wannan a wajen su ba ga rubuta gausu zaman ba, ma'ana wai shine mai taimako a wannan zamani, har yake so shiga wani waje daban, Allah ya hana shi shiga inda yake so shiga. Wai ɗan ɗariƙa suna cewa ba wani mai taimako a wannan zamanin sai Shehu Ibrahim, Allah ba Allah ba ne mai taimako. Wanda mu da muke ɗariƙan, billahi azim ban taɓa jin wannan fassaran gausi a bakin wannan ɗariƙa irin wannan fassaran ba, tun da nake ban taɓa ji ba. Ban taɓa jin fassaran gausi a bakin ɗan ɗariƙa irin wannan fassaran ba, saboda kawai ƙiyayyen shehun ce ta rufe idansu, ƙiyayyen shehun ta rufe idansu. To amma bari ku ji Maulana Prof Makari ya muku bayanin gausi, bari ku ji.
Gaus. Gaus watan kalma ce da take nufin mai taimako, mai taimako. Amma istilahi na ma'abutan istilahin da suke amfani da shi suna nufin bawan Allah da yake a duniya babu mutum irinsa a kusanci da Allah, to shine ake kira gaus. Duk bawan Allah da ya zama ba mutum irinsa a kusanci da Allah, to shine wannan.
To jama'a, kun ji gausi a bakin masu shi. Gausi a luga abin da yake nufi daban, amma a istilahin ma na sufaye abin da suke nufi, kun ji, bawan Allah ne Abdullahi hakikatan shine gausin zaman, wanda a wannan zamani za ka samu babu wani bawan Allah, wanda kuma hadisai dama sun tabbatar da irin wannan zamanin yana nan zuwa. Akwai wani ba wani zamanin da zai zo sai Allah ya tabbatar da cewa akwai bayinsa wanda suke makusata. To saboda haka wannan shine gausin zamani, bayan da kuke ɗauka ba. Kun ba wa kanku aiki, Wahabiyawa, kun bai wa kanku aiki, kun lazimta wa kanku aiki. Da ma zikiri da wazifa da lazimi ko kama da sai ya fi muku lada. Aikin da kuka lazimta wa kanku shine duk inda kuka watan Shehu Ibrahim sai kun tsaya kun yi sharhi akai. To yanzu da ku yi lissafa tsakanin motoci da babura da masu talla, 'yan talla masu sai da su gurasan nan su wane ne, za ka ga sunan masu sai da rake a jikin wulbaransu, ko ina sai ka ga hoton Shehu Ibrahim. In aka ce lallai lallai sai kun karar da waɗannan mutiya, ta ina za ku fara? Ta ina za ku fara? Kun lazumta wa kanku dole. Dama an ce duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai je na tsakiyar kasuwa. To shine abin da kuke yi yanzu, shine abin da kuke yanzu. Kuma a ƙarshe kun ji yanzu ka yadda cewa wannan shine mai taimako, yaron ya ce na yadda. Wannan yaro ya burge ni, ya burge ni, saboda yana cewa shi yaron ya fi wannan shashashen hankali, ya fi wannan shashashen hankali, kuma da ke murakkabi ne, mugaffali ne. Yanzu abu kazan nan, yanzu hoton nan da kasa kaza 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 kaza.
To alhamdulillah 'yan uwa, an ji yacce ta kasance da tsakanin shi wannan ɗan izala mai irin Ɗabi'ar su Alkanawi Izala, su mai gemu a ƙoƙogaro, a ƙoƙarinsu na lalle lalle sai sun ɓata Shehu Ibrahim, sun ɓata ɗariƙar Tijjaniya. An ji yacce ta kasance tsakaninsa da shi wannan yaro wanda ya rataye hoton Shehu Ibrahim, ‘'yan uwa. Sannan kuma an ji yacce Sheikh Suleiman Gambo ya kawo Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ba da ma'anar gausu. Shin ‘yan uwa, maganar shi wancan ɗan izalan za a ɗauka ko kuma maganar Professor Ibrahim Ahmad Maqari? Kowa ya san waye Professor Ibrahim Ahmad Maqari a ɗariƙar Tijjaniya. Sannan kuma an ji yacce Sheikh Suleiman Gambo ya ƙarin bayani, ya ƙara yin sharhi a kai. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. Amma a magana ta gaskiya, abin da wasu mutanen suke yi baya dacewa. Ya kamata idan ka ga wani abu a ɗariƙar Tijjaniya, kai ko a wani ɓangare ne, kafin ka zo kai wa abin nan fassarar gatari, ka nemi ahalin abin, ka nemi malaman cikin gidan abin su baka fassara, su baka ma'anar abin da kai kake gani kake kokonto a kansa, sai a baka fassara, a baka amana ma'ana. Amma ba ka zo ka dinga tunanin ka ji Larabci ka ɗauko abu ka nemi fassarar gatari ba. Abin da ma'anar da shi mai abu yake nufi daban, kai kuma ma'anar da ka zo ka fassara daban. Kaga wannan cin amana ne na ilimi. Ba kai wa wannan mai wannan abu adalci ba, ba kai wa wancan gidan adalci ba, tunda su ga abin da suka ba da ma'anarsu. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.